Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa masu albarka masu kallo da sauraron tashar Wisal Hausa a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. Kuma a wannan shiri muna tare da babban bako wanda daga baya dai zai gabatar da kanshi insha Allah. Kamar yadda dai kuka sani, wannan shiri ne da yakan gayyato baƙi daban-daban domin su zo su bayyana irin abin da su kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa suka ƙware a kai, ko kuma su yi mana bayanin harkar da suke kanta ta sana'a ce ko kuwa ta harka ce ta ilimi da dai sauransu, ta yadda dai za a ƙari juna a ɓangaren basira ɗin kenan. Da farko, akar makalla, barka da zuwa. An zo lafiya wala?
Rahim. Lafiya ƙalau malam.
To ya himma?
Alhamdulillah da godiya wallahi.
To masha Allah.
Barakallahu fi.
To da farko abin da za mu so mu fara da shi, za mu so a gabatar mana da suna cikakke.
Na'am. Na'am.
Sannan idan an gabatar mana da cikakken suna, to sai kuma a gaya mana asalin, wato a taƙaice, ko mutumin wane gari ne daga Najeriya, jiha, ƙaramar hukuma ma da so samu ne ƙauye haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To daga nan kuma sai mu je ga wasu tambayoyin insha Allah.
Gaskiya ne.
To bismillah, mu fara da suna.
Gaskiya ne. Sunana Alhaji Harisu Adamu Leni.
Na'am.
Ni haifaffen garin Leni ne cikin ƙaramar hukumar Shanono a cikin jihar Kano.
To. Eh. Haka.
Ni an haife ni a Leni kuma na tashi a Leni.
Na'am. Na'am.
Amma dai na yi girma a Garo saboda daga sanda na tashi akwai yayana Alhaji Ado,
Na'am. Haka.
shi babansa daban.
Haka.
To sai mahaifina ya ce ya ɗauke ni, sai ce in je can gurin matarsa sanda ya aure in zauna a gurinsa.
Eh. Allah sarki. To ita Garo da Leni, ko in ce Shanono, akwai nisa ne ko ba nisa?
Eh, babu nisa amma ƙasar ba ɗaya ba ce. Lokacin da muke Gwarzo ɗaya ce, amma yanzu ita ta zama tana cikin Kabo Local Government, Leni tana Shanono Local Government.
Eh. Haka. Na'am. To alhamdulillah.
To saboda haka a nan Garo na tashi, nan ma bakin gwargwado dai an yi rayuwa a nan, kuma a nan ne karatuna na allo gidan Malam Adamu Ɗan Tarno.
Da kyau.
To daga nan kuma a lokacin da yaƙin Mai Tatsine ya faru, sannan ka san da ana watsa masu karatun allo ana kakkama su.
Eh. Gaskiya, saboda ana tunani kaman shi ya samu mabiya a cikinsu.
Yauwa, ana tunanin daga nan ne, yauwa.
Eh.
To saboda haka wannan dai shi ya zamana silar komawa ta gida.
Haka ne.
To daga nan kuma muna nan zaune a gida dai har Allah ya sa wata ran mahaifiyata kuma ta aiko cewar in taho Saudiya.
Haka.
Sai mahaifina ce a'a.
Kenan ita tana Saudiya kenan?
Sannan tana Saudiya. Sai mahaifina ce a'a.
Allah sarki. Eh.
Ai Harisu ya fi ƙarfin saƙo.
Haka.
In dai har tana son zuwa na Saudiya, ko dai ta zo ta tafi da ni ko kuma in ta dawo ta biya min in tafiya kaina.
Allah sarki.
To cikin hukuncin Allah ma dai da ta zo ɗin kuma ya ji wa'ansu maganganu daban dai, sai ce shi bai ma dai yadda ta biya min ba.
Allah sarki.
Saboda haka
Ƙila zai so a ce an zauna a gida an ci gaba da karatuka ko wasu harkoki, kuma iyaye dai wani lokaci sukan so a ce 'ya'yansu na kusa da su.
yauwa, yauwa, yauwa. To ni dai kam alhamdulillah muna da yawa gurin mahaifinmu a amma dai alhamdulillah an samu shaƙuwa sosai.
Eh. Allah sarki.
An samu shaƙuwa ƙwarai da mahaifin.
Masha Allah. Adalla.
To saboda haka daga sanda ya gama nazarinsa sai ce in zo in tafi.
Haka.
Kuma a hakan ya ce bai da ta biya mun ba.
To.
Shi ya ci kucukunsa ya san yadda ya biya inda bashi zai shige ni da muka zo airport.
Haka.
A sannan na fi da fasfo ɗina da kaina kan naira 250 cikin 86.
Haka.
Saboda haka da muka zo airport mun yanki ticket excursion a kan naira 1,375.
Na, wato farkon shigowarka 1986 ne.
Eh, mun yanki full ticket kenan 1,375.
Haka. Haka. Lokacin to wane jirgi kuma?
Lokacin Saudiya bai fara zuwa Najeriya ba.
Allah sarki.
Lokacin akwai saurayin jirgi ga nan jirgin ƙasar Pakistan.
To. Pakistan Iyan ko?
Ba KLM ba, ba Pakistan iya ba, akwai suna da suke gaya mai KLM, ba KLM.
To. Haka. Eh. Eh.
Ma'ana dai jirgin dai kamfanin ƙasar Pakistan ne.
Jirgin da yana da suna ƙasar kamfanin Pakistan, amma Saudiya ne suke ɗauko hayarsa.
Ƙila ma sun canza sunan yanzu. Haka, eh.
Saboda haka, saboda daɗin jirgin, he mata suke ce mai saurayin jirgi.
Mm. Allah sarki, wato saurayin jirgi.
Eh, to a ran da muka zo airport a sannan sai aka yi ƙari.
Eh. Mm. Haka.
Excursion na 775 sai aka mai da shi 1275, ya zama double.
Haka. Mm.
Full ticket ina 1375, aka mai da shi 2575.
Haka. Na'am.
To amma dai ko da na koma gida neman ciko dai an jijjiga dabbobi da yawa,
Na'am. Gaskiya ne.
amma cikon bai samu ba.
Eh.
To akwai wata ƙawar mahaifiyata, Allah ya ji kanta, Hajiya Asiya'u, Bayarabiya ce.
Eh. Mm.
Shi kenan ita ce to ita bari ta cika min kuɗin.
Allah sarki.
In na zo, suna yaro fa sannan fa.
Eh.
Saboda haka in na zo a hankali ita na bata.
Allah sarki.
Ba ta san matsalar da ke gida ba fa.
Eh.
Shi kenan muka to da na zo ina zaune, ina zaune, ina zaune, sai Allah ya sa ciwon kurkunu ya da ni daga Madina.
Allah sarki. Ma'ana wato farkon shigowarka a garin Madina ka fara zama ko koya?
A'a, Madina ai daga ziyara da muka wuce Madina cikin ya aka tafi Madina cikin watan azumi.
Na'am, ma'ana jirgin da ya taho sai kuka sauka aka tafi Madina kenan. Na'am, eh, eh.
Saboda haka da muka dawo na zauna sannan a karantina akwai wani gida da ake ce mai gidan ɗan daura.
Mm. Haka.
Shine masaukin Hausa gaba ɗaya karantina.
A Karantina.
Saboda sannan ita karantina
A ita Karantina a wane gari take a Saudiya?
a Jidda take, tana Jidda.
Tana Jidda. Na'am.
Saboda haka wannan unguwa ita ta bare bare ce.
Haka.
Amma in dai Bahaushe ne ko daga ina ya zo masaukinsa kenan gidan ɗan daura.
Allah sarki.
Saboda haka a nan muka sauka, aka sauke ni, muka sauka da abokan zama ga su nan dai masha Allah an zauna da mutane daban-daban.
Haka.
To da suka san da Allah ya ban lafiya kuma sai aka zo ana neman ma'aikacin nama, gani yaro ne.
Na'am. Na'am.
He na je. A lokacin kullum zan je in taya su aiki, wani an ce mai Abdullahi, Allah ya ji kanshi, ɗan ta Madina.
Eh.
Zan je in taya su aiki, za a ban hamsa riyal, riyal 5.
Allah sarki.
Za a yanka min tsire ɗaya.
Mm.
To daga nan kuma sai wa'ansu mutanen Sudan again sai suka zo suna neman aiki, ɗan aiki.
Eh. To, eh.
Sai shi wannan Abdullahi ya ce to in je in masa aiki.
Allah sarki.
Shi ne suka ban gurin kwana, komai da komai gashi nan ina aikin balangu kuma suna biya na 20 riyal.
Mm. Haka. Ma'ana wato farkon zuwanka da ka shigo Saudiya aka je Madina, na san daga baya an zo Makka an yi umara.
An zo Maka an yi umara.
Na gane.
Mun kwana 7 a Madina, mun kwana 3 a Maka.
Na'am.
Sannan muka to Jidda.
Allah sarki. Da aka zo Jidda kuma dama tun da za a zauna ne kaga kenan ana buƙatar sana'a.
Yawwa. Kaga shi kenan ana buƙatar sana'a.
Gaskiya ne. Mm.
To a lokacin ne ɗin da a ce rago ne, Hajiya ta so ta nuna gata.
Haka. Allah sarki.
Saboda mai ina cikin abokaina za a sawan abinci, za a kawo kuɗi a ce gashi in kashe, sai in ce a'a.
Mm. Mm. Allah sarki.
Sai in ce ai mun yi ɗaurin goro mun samu kuɗi.
Eh. Na'am.
A hakan ko da riyal uku uku muka raba, in aka so abinci na jam'i aka ci, wannan riyal uku sai in kai mata in ce gashi abin da ya rage ni na kai shauran.
Haka. Mm. Na'am. Allah sarki.
Saboda haka ta ji daɗi ni ma in ji daɗi.
Gaskiya ne.
To me zai faru? Can sai ake tunanin cewar a to ai nan ina ta samun kuɗi kuma ina karɓa kuɗin hajiya
To, daga can gida kenan.
daga can gida.
Eh.
Shikenan mata da ka san a lokacin ba waya, sai kaset.
Haka. Eh.
A yau kaset ma wani ma ya ɓace ma kan ya zo ko wasiƙa.
Ma'ana kaset za a ɗauka a naɗi murya a sa saƙonni a ciki sai a aiko.
A yau magana a aiko na. Sai ka sa a rediyo a rikoda.
Kaga akwai ƙalubale na ɗaukan tsawon lokaci.
Yawwa yawwa. Wani ma yana ɓacewa, wani hey shekara ma bai zo ba.
Mm. Allah sarki. Eh.
To dai alhamdulillahi ta zo ta sa kaset ta ji maganganu can yan uwa da suka yo, sai wa'ansu abokan zamanta.
Mm.
Allah ya ji kansu duk sun rasu. Su Hajiya Amina mai magani, su Hajiya Magajiya Bagwai, su Hajiya Hassatu mai kafa mutum ne gyaɗe gyaɗe ce.
Eh. Eh.
Sai suka ce tun da haka ne Harisu abin da ya samu ya daina baki, ya riƙa ajewa.
Allah sarki. To. Mm.
Ya biya bashi da Hajiya Asaya'u ta biyo shi jaka ɗaya. Jaka ɗaya a lokacin naira 1,800 ce.
Mm. Haka.
Canji muna ganin ya tsada.
Eh.
Kamar yanzu ne da ya kai 130,000 da wani abu.
Na'am.
To a lokacin 1,800.
1,800. Ikon Allah, kaga bambancin wannan ba a san ma ninki nawa yayi ba.
Amma a lokacin gani muke masha Allah ai akwai kuɗi sosai.
Eh. Gaskiya ne.
To shi kenan sai na tara, da na tara sai na ba Hajiya Hassatu Allah ya ji kanta.
Mm. Mm.
Sai aka kira mata, wannan fa duk kafa shaida ne wai.
Haka.
Suna son su su heje ni akan cewar yan uwa da suke tunanin wani abu na guri na Hajiya babu.
Eh. Babu. Mm.
Shikenan sai suka ɗau kuɗin Hajiya Asaya'u suka bata.
Mm.
A gen he ta ciri fan 25, he ta ce ga he ta kuma ta bani wannan kyauta.
Mm. Allah sarki.
Ita bai rabiya.
Mm.
Ke na ci gaba da neman kuɗi na. Matan nan akwai wata ana ce mata mai tuwo, ita tana nan bata rasu ba, tana nan ma Jiddan yanzu.
Haka. Na'am.
Sai ta ce ita za ta riƙa ajiye kuɗi.
Allah sarki. Wato wannan yake nuna irin zumunci da mutanen da magabatanmu suke kula da shi.
Kenan. Yawwa. A yanzu haka wallahi malam na yanka tsire tsinke ɗaya ba kullum ba, ba sati ba, sai in wata 3 ma ban kai mata ba.
Eh. Eh.
Amma na kai mata in ka ji godiya da addu'a,
Allah sarki. Mm.
kai ka ce ita kanwa mahaifiyarta ce ko yarta.
Allah sarki.
Saboda mai so tari ba na kaiwa da kaina, shi yan aiki wani yaro Awwalu, saboda in har na kai da kaina to wani zuma ta yi kuka.
Haka. Mm. A'a.
Saboda ai ita tana tunanin ganin take kan wai har yanzu suna tare da mahaifiyata kenan.
Allah sarki.
Saboda haka wannan tunani na sa ta yi ta nemi ta zubar da hawaye. To sai na daina zuwa.
Allah sarki. Alhali ita kuma mahaifiya Allah ya mata rasuwa.
Allah ya mata rasuwa, Allah ya mata rasuwa wallahi.
Na'am. Eh.
To saboda haka wannan a nan muna nan zaune, bayan mun shekara 2 da rabi ne sai muka koma gida, sai aka yi wa ƙanwata aure.
Eh. Haka. Mm.
Shikenan sai na ce zan dawo. Sannan ni ba na buƙatar aure ko kaɗan a lokacin.
Haka.
Aka yi auren shi, a sai mahaifina ce to cikin biyu, in dai ka san ba za ka koma maka ba to koma makaranta.
Haka.
Amma ba za ka zauna gida ba haka ka ƙi yin aure. Kai ba cirani kake zuwa ba, ni ban taɓa zuwa cirani ba a rayuwata.
Haka.
Sai dai fatauci. Shikenan sai na ce to shikenan zan koma maka. Da na taho ɗin cikin hukuncin Allah sai na zo kuma na aiki da wani ana ce mai Allah ya ji ƙan shi ma Abdullahi ɗan Kano, Sa'udi ne shi.
Haka. Mm.
To a lokacin ina sallama ta masha Allah da kyau. A cikin wata 3 sai na ga na samu kuɗi.
Haka. Na'am.
To ka san yaran ƙuruciya.
Gaskiya ne.
Kuɗin ba su sa wasu abubuwa amma ni dai tunda dai ko can na ji cikin abokai zan iya nuna kaina.
Mm. Haka ne.
Sai na ce kawai gida.
A'a. Za a tafi gida.
Sai na tafi gida.
Gaskiya ne. Eh.
Na yi tsaraba ta na tafi gida. Na je gida sannan kuma sai shawarwarin aure suka taso.
Mm.
Sai na ce to ni ba zan yi aure ba sai na yi gidan kaina.
Na'am.
Yan uwa mata su zo su dinga surutu, Alhaji ya ƙi yin aure, abokansa sun aure kaza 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 kaza. Sai mahaifina ya ce to ai Alhaji ba ƙin aure ba.
Mm.
Wannan abu mai sauƙi ne, shi fa gida ya ce zai yi.
Gaskiya ne.
Me zai hana ku harhaɗa ku yi mai gidan mana ku tunda kuna son ya aura.
Allah sarki. Eh.
Shikenan a nan sai ya kashe magana.
Mm.
Cikin hukuncin Allah da Allah ya kawo auren, wani ne ma ya gana matas.
Mm.
Muna aikin nama a kasuwa, wani abokin a ce mai Abdullahi Chaku, Allah ya ji ƙan shi ma rasu.
Mm. Ma'ana ita wannan dama sana'a ta fawa tun a gida an yi ta kuma aka shigo ana yi, sannan kuma ko da aka koma dai duk dai an ɗora a kanta.
Ƙwarai kuwa. Ai malam, ai sana'a fawa ai sana'a ce mu ta gado.
Mm. Na'am.
Ni mahauci ne na jini ba na sana'a ba.
Da kyau.
Mahauci ne na jini.
Eh.
Kuma daga sanda na daina wa mutane tallar tsire na zan fara nawa.
Eh.
Mahaifina ya ce to ba za ka fara sana'a ba sai ka yi min alkawari.
Haka.
Za ka riƙe sana'a fawa da gaskiya, za kuma ka riƙe ta da tsafta.
Mm. Haka.
In ko ba za ka yi wannan biyun ba to ka bar ta ka nemo wata sana'a.
Dan ka san ko matsaloli da algush da ke cikin sana'o'i iri-iri balle na nama haka abubuwan sai a hankali.
Yawwa, to ya mun wannan sharaɗin.
Mm.
Ya ce ka riƙe ta da gaskiya, ina son in kai sana'an nan ko ka faɗi yadda ka san za ka ci riba ka sa a jihu, to in ka faɗi nemo cikon su ka ba su.
Mm. Haka. Haka.
To alhamdulillah wallahi malam ni dai na rantse ma Allah ya sa har na gama sana'ata har zuwa gobe.
Mm. Haka.
Malam magana wani zo ya tsaya kaina, mace ko namiji yana son nashi babu.
Haka. Allah sarki.
Kuma subhanallah malam Allah ya jarabce ni akan yau babban tashin hankali na ka tsaya kaina kana son naka.
Mm. Gaskiya ne ba daɗi.
Duk inda hankali na yake za ka samu na kama baburaitu.
Mm. To kaga duk wanda ya zama na haka za ga zai yi ƙoƙarin kuma gujewa abin da zai kai ga hakan.
Yawwa.
Mm.
To saboda haka muna nan muna sana'an nan muna nan har Allah ya sa na zo na.
Mm. To amma yanzu Alhaji Harisu, wace shawara kake gani za a iya bayarwa masu sana'a ga baki ɗaya akan hanyoyin da za su bi domin kauce ma jefa kansu cikin irin waɗannan matsaloli haka na shiga cikin harkar mutane da kuma jin kunya haka?
Malam sana'o'i kowane iri ko fawa dai.
To misali mu ɗauka a fawar.
To ai fawa malam, ai manzon tsira alaihi salam kansa ya magana akan ta ai.
Mm. Na'am.
Ai da kake jin ana cewa an tsani mahauci an yi kaza an yi kaza, wannan duk ba dalili ba ne.
Haka.
Ita sana'a fawa ba inda ta haramta.
Mm.
Haramcinta da wa'ansu suka mai da bashin ta kamar wani gado ne ko wani jini ne, a'a wannan aƙida ce.
Mm. Haka. Gaskiya ne.
Aƙida ce.
Mm.
Za ka ji an ce ai da sana'a fawa da sana'a goro ai bashi hanji ne, ƙarya ne.
Na'am.
Ai hanji Allah ne halicce shi.
Gaskiya ne.
To bashi da Allah ya halicce ai ya halatta biya.
Haka.
Saboda haka ai yadda ka san ka anshi kayan mutum ka bashi kawai.
Ƙwarai.
Ka nemi kwanciya hankalin kanka, ka nemi zama lafiya da mutane.
Haka.
Amma magana cewar bashi hanji ne ko a'a ai mahauci ma in baya cin bashi ai bai kai mahauci ba.
Gaskiya.
Wannan duk wani zance ne na san rai.
Kuma kila abin yana da alaƙa da tun farko yadda mutum yake ɗebowa da zafi ne hala ko?
Yawwa. Wallahi malam, wasu abun mugunta ce.
Haka.
Yanzu baka misali, kamar fawa mutana.
Haka.
Ka san ita sana'a sirri ce.
Gaskiya ne.
To in dai haka iya ta, ita gaba ɗaya a cikinta ba asara.
Na'am.
In haka iya ta malam, gaba ɗayanta babu asara.
Eh.
Amma kash malam, da yake abun ya haɗu da son zuciya. A nan ɗin fa nake magana, ba a Saudi ba, a Najeriya ba.
Haka, eh.
Kaga dai gahi na auna ma cewar gaba ɗayanta ba asara, ma'ana ba za ka yi ta ka faɗi ba.
Gaskiya ne.
To a nan ɗin malam sai ka samu wa'ansu mahauta, majority ba minority ba, mafi yawanci.
Haka. Mafi yawanci.
Wallahi malam ka same su mai naman yana bin su bashi.
Ka ji ko?
Masu shaguna suna bin su bashi.
To.
Mai kawo biredi yana bin sa bashi.
Eh.
Malam duk da mai haya. Yanzu sati da ya wuce, yau kwana 6, wani ban ma san shi ba ya zo ofishinmu na ƙungiya.
A nan kana magana ne akan masu tsire kenan, ba ɗanyen nama ba.
Akan masu tsire. Ai mahauta jam'i. Ai da in aka ce mai ɗanyen nama da mai tsire, ai aka ce mahauci shi majamu'a ne.
Eh. Eh. Duk ya shiga ciki.
Duk ya shiga ciki.
Gaskiya kaman group ne kenan. Masha Allah. Eh.
To saboda haka malam mutumin nan, salamu alaikum, muna ofishin ƙungiya ya shigo. Ni da ban san shi ba.
Eh. Ƙungiyar ku ta Ta mahauta.
Ta mahauta. Dama duk Lahadi muna zama.
Na'am, a nan karantina kenan.
A nan karantina, eh.
Na'am.
Shikenan ina tare da Alai Sale da ƙanina a tayi muna zaune ya zo. To su sun san shi.
Kuma kafin maka abun nan dama Alhaji Harisu shugaba ne na ɓangaren masu sana'ar nama kenan a Jidda.
Eh. Na'am. Na'am.
Kwanakin baya mun yi shiri da wani shi ma ɗin daga ɓangaren Madina.
Eh, wannan gaskiya ne.
An tattauna yadda ya kamata. To alhamdulillah kuna cikin ofis ana tattauna.
Na'am. Muna cikin ofis ya sallama. Muka gaggaisa. Ni dai ban san shi kuma taɓa ganin shi ba.
Haka.
Amma ya kira suna na ansa. Shikenan ya ce ga wata matsaloli ya zo da su. To ni maganar da Hausa yake ta, amma sai na fassara ta kamar yare ce.
To.
Saboda ban gane manufar ba.
Haka.
Sai ce yana da shago yana aiki. Amma wata 3 mai gidan bai zo an shi kuɗi ba.
Eh.
Yanzu ya zo yana da naman sai yana cikin baɗi, ya ce ya fito ya rufe mai dukkani, ya rufe.
To.
Shi yanzu abin da yake so ba ca ya ƙungiya ta taimake shi ba, ca ya wani daga cikinmu ba.
Haka.
Bayanin sa yake yi.
Eh.
Wanda da ya cafa kuma shikenan kan mai zotsai. Shikenan sai ce abin da yake so da Allah yana son a bashi yaro ɗaya.
To.
A bashi kuɗi wa'ancan na wata 3 da mai gida ke binsa, ban san ko nawa ba ne.
Eh.
Saboda haka a bashi ya je ya kai a haɗa shi da wannan yaro.
Na'am.
Su riƙa yin aiki a hankali ya riƙa ba da wa'annan kuɗi. To abin da ya ce da kai yare yake dan ban gane ba.
Eh.
Shi yaron ya ɗaukai a yaro ne?
To ai shi ne.
Ko an tura shi bin bashi ne?
Eh.
Ko a'a shi wakili ne? Wallahi ban sani ba. To nan dai ni yadda ban san shi ba, ba da ni ke ba, suna na kira ba, na shiru.
Eh.
Sai a tayi ƙanina da ya bi kenan sai ce to wane, na manta sunansa. Ce wane yanzu cikin halin da ake na rahin kasuwan nan Allah ya tuba, kowa ma ƙoƙari yake ya biya hayar da ke kansa. To waye yanzu zai ɗau kuɗi kuma ina ma yake ma da kuɗin da zai ɗauka ya baka?
Haka.
Balantana ka je ka biya hayar. To kai daga sanda ka san mai gidan naka mai haƙuri ne ma har yi ma haƙurin wata 3.
Haka.
Ya baka tanaji kuɗin nasa ba? Sai ce wallahi kuɗin ne bai san da zuwansa ba, kai uzuri da su ca. Amma dai ka san ba naka ba ne. Kuma kai uzuri da su.
Haka.
Sai ce to wallahi gaskiya dai da wahala dai ka samu wannan. Amma kuma tunda muna da yawa sai ka zagaya wajen wa'ansu. Ni dai ban ce komai ba. Alai Sale bai ce komai ba. Haka hi da Attai muna nan suna nan cakusa aka kira magarba. Dama mun riga mun yi addu'a mun fata game da taro.
Haka.
Saboda haka sai muka tashi muka yi waje.
Gaskiya ne. Eh.
Ya suka yi da Attai, ya suka yi da wallahi ban sani ba.
Allah sarki.
To kaga irin wannan suna da yawa cikin mu mahauta.
Eh.
Wanda za ka samu mutum ne sana'ar nan tamu masha Allah akwai sirri.
Haka.
Kamar yadda na gaya ma akwai sirri. To amma sai ga mutum wanda in dai ta rufin asirin za ka yi ta sirrin.
Gaskiya ne. Haka.
To ko da nama za ka soka kilo 10 ka sayas.
Haka.
To za ka samu rufin asiri.
Masha Allah.
To amma kash sai ka samu wani zai soka kilo 30 ya sayas, 20 ya sayas.
Mm. Mm.
Amma dai rufin asirin nan da ya so ya wuya.
Gani.
To kaga ba za ka ce akwai gaskiya a wannan lamari ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Wancan mai yaji ne yana bin ka bashi, wancan mai gyaɗa ne yana bin ka bashi, wancan mai gawayi ne yana bin ka bashi, wancan mai gurasa ne, kwama gurasa da za a kawo kis a ci da tsire, ka ɗauka ka baya kuɗinsa ya wuce.
Haka. To yanzu Alhaji Harisu, a ƙungiyance wane yunƙuri ne kuke yi na ƙoƙarin bibiyar irin wato waɗanda kuke gani suna da rauni haka na rashin lissafi da tsari don ƙoƙarin ganin cewa an ɗora su akan hanyar da tafi kamata a cikin harkar?
Wallahi malam, daga sanda ƙungiya ta fara zama mun tattauna akan ɗaukan matakai da yawa, musamman kamar yadda ka ce don kare mutuncin sana'a tamu ma, kare mutuncinmu da kuma ita ƙungiyar da a ƙarfafa mata kuma kare mutuncinta.
Haka. Haka. Haka.
Mun ɗau matakai. Matakan da muka ɗauka malam shine kan cewar duk mutumin da ya yi wani abu wanda ba daidai ba, ƙungiya za ta hukunta shi.
Na'am.
Duk mutumin da jalinsa ya yi tsauri ko kasuwa ta ƙi shi, ƙungiya za ta taimaka mai ta ɗau kuɗi ta so nama ta bashi kyauta.
Haka. Haka.
Subhanallahi, sharran ko hairan, a nan ko a gida, duk abin da ya samai ƙungiya za ta bashi gudunmawa kuma za ta iya bashi rancen abin da yake so.
Na'am. Dama kuma ƙila akwai hanyar da kuke samu ku ɗan tara kuɗi ya ku ya ku.
Dama duk sati muna ajiye abubuwa.
Na'am.
In kai yaro ne za ka aje fan 1, in ubangida ne kai za ka aje fan 2.
Na'am.
Duk riyal 10.
Fan ɗaya kamar riyal 10 kenan.
Eh, muna yin haka.
Eh.
Yaro ya aje riyal 10, ubangida ya aje riyal 20.
Na'am.
Saboda ni da yake ciyaman nema, duk satin in na biya na yara na ina aje riyal 50.
Eh. Na'am.
To saboda haka sai aka ga matakan masu zafi ne.
Haka.
To inda yanke malance malam, a yanzu haka wanda suka fita da ƙungiyar suna da yawa.
Na'am.
Sakamakon wannan matakai, ba fa faɗa ba, ba gaddama ba, komai ba, ba za su iya tafiyar ba.
Eh. Suna ga su ba za su iya abu ba. Kuma kaga za su jefa kansu matsala ne.
Saboda me? Saboda an ce za a ɗau matakai akan duk wanda ya abin da ba daidai ba.
Haka.
Ba kai wa ƙungiya ba, ko da wani kaiwa, za mu ɗau matakai akan haka.
Eh. Haka.
In har abin ya fi ƙarfin ƙungiya, za mu miƙa shi ga safara.
Haka.
Saboda mai ai mun kafa ƙungiya ne, ofishin jakadancin mu.
Safara ma'ana jakadanci, ofishin jakadanci na Najeriya.
Eh, shi mu je can sai a hukunta mu akan kaza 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 kaza.
Haka.
To jin wannan, wallahi da duk sun fita da ƙungiyar.
Na'am.
Saboda yanayin rayuwa, mu kuma mutane sun bibbi ni akan cewar in bi mutane in bi ko, na ce wallahi to ni akan in bi mutane in bi ko, sai dai maku ritaya daga ciyaman din.
To gaskiya ne.
A to abu ne,
Saboda jagoranci na buƙatar da gaske.
to abu ne an ce ga yadda za a yi, kuma abun nan tsari ne akan doron gaskiya.
Haka.
Sai mutum ya ce a'a shi baya yi.
Haka.
Ka ga ya za ka yi da shi?
Ƙwarai kuwa.
Dole sai ka saurara mai. To a yanzu haka malam, magana da nake ma, a cikin mahautan mu akwai wanda suke cikin takura, cikin kunci.
Sosai kuwa. Haka.
To amma me, duk magana in ta je ta zo sai a komar da abin gurin Allah.
Haka.
Wanda Allah ba haka ya tsintar da kanka ba.
Haka.
Saboda me? Ya baka lafiya kuma ya baka yadda za ka yi.
Na'am.
Sana'an nan kana tunanin yau kana samun fan 10, da yau kana samun fan 3, wani yana nan abincin da zai ci ke so a nan a Saudiya kuma.
Gaskiya ne.
Wani yana nan malam kuɗin haya yake nema, abin yayi wuya.
Gaskiya ne.
Kaga kamata inda ka tsinci kanka sai ka gode wa Allah.
Wannan haka yake.
Ni yanzu alhamdulillah akan sana'ata, wala malam ni hediyan kuka na al'ada.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu in mutane suna kuka, kai in ya zama na baka yi kuma sai a yi ma wata fassara daban.
Gaskiya ne.
Ko kai ka cika kaza, ko kuwa a'a shi wani komai sai shi, ko a'a. Yadda aka ce wai kai ma ka ce wai.
Gaskiya ne.
Amma dai Ubangiji hu ma fi sudur,
Gaskiya ya fi sanin abin da yake cikin zuciya.
shi ya san abin da ke cikin zukatanmu.
Ƙwarai. To kuma ƙila wannan shine sirrin da ake ƙara samun ɗaukaka da buɗin ai. Tunda duk yadda mutum yake godiya ga Allah sai Allah ya ƙara mushi ni'ima.
Wallahi dai to malam, in ma da wannan ni kuma wannan ka buɗo min wani shafin.
Eh. Allah sarki.
Inda wannan malami kuma na fi alfahari da yadda na rabu da iyayena.
Eh. Allahu akbar.
Wato sanda duk na shiga kunci ko wani takura ko wani abin nan.
To alhamdulillah. Daga baya za mu ɗan je wani ɗan takaitaccen hutu, Alhaji Harisu.
To malam.
Za mu dawo mu ƙara tattaunawa kan ita wannan magana.
To malam.
Ƙila mu duba ma shin wato masu ƙungiyar naman nan ko masu sana'ar nama a Jidda akwai waɗanda ƙila suna cikin ƙungiyar ku waɗanda ana samun taimakekeniya tsakaninku, duk daga baya insha Allah.
Haka. To ba laifi.
To a masu kallo da saurare, ina fatan ba za a yi nisa da mu ba.
To Allah saka da alhamdulillah.
Za mu dawo bayan wannan ɗan gajeren hutun insha Allah.